To, idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna a yanzu, za ka iya zuwa can baya ka kalli bidiyon da muka yi akan ilimin pathology. To, yau za mu yi magana ne akan nuclear membrane. To, shi wannan nuclear membrane ɗin menene? Misali, a ce wannan shine ƙwayar halitta. A cikinsa dama mun san akwai abin da muke kira da nucleus ba, wanda mun yi bayanin sa a baya. To, wannan nucleus ɗin shi ma yana da nasa bangon. Wannan bangon ƙwayar halitta ne, wato cell membrane. To, shi ma nucleus ɗin yana da nashi bangon, wato nuclear membrane. Idan kuma muka buɗe shi, muka ƙara girman sa ta na an yi amfani da na'urar ɗaukar na'urar ƙara girman abu ta kimiyya, wato microscope, za mu ga yana da sura kamar haka. Ma'ana, wato yana da units guda biyu na membrane, da outer da inner membrane ɗinsa, shi kansa nucleus ɗin. Sannan akwai gurin da wayannan membranes ɗin guda biyu suka haɗe, sai su haɗa wani ɗan rami yadda ake samun shige da fice na abubuwan da suke da alhakin gurin gene expression haka, ko gurin gyara DNA wanda ya samu matsala da gaggawa, saboda kar a samu abin ya zama kansa. Kun gan shi haka? To, wannan ramin shi za ku gan shi kamar ɗan rami rami idan ku kalli shi ta wannan ɓangaren, shi nuclear membrane ɗin. Sannan kuma wannan bangon na waje, za ku ga akwai sinadaran, akwai organelles na ribosome da suka yi masa rubdugu a wajen. Kun gani? Za ku gan shi da ribosome kala-kala wannan bangon na waje. Sannan kuma daga ribosome ɗin kuma sai ci gaba a matsayin reticulum, endoplasmic reticulum, wanda ta nan ɓangaren rough endoplasmic reticulum, ta nan ɓangaren smooth endoplasmic reticulum. Idan kana son ka ga wasu bidiyoyin da suke da alaƙa da ilimin pathology irin haka, za ka iya zuwa shafin yanar gizo-gizon mu na www.drkamalmb.com. Na gode.